Idan ka ga malami bai son hadisi, to wallahi tabbata wannan malamin batacce ne, saboda babu yanda za a yi ka san annabi sai ta hadisi, ba zai yiwu ba. To amma da zarar an fara karanta hadisi, zaka ga hankalinsa ya tashi, bai son abin da duk yake da alaka da sunnar Manzon Allah. Wa radduha ala wujuhiha, saboda haka suna watsi da hadisin yanda suka zo. Da an faɗi hadisi sai ka ji ya inkari, ba ruwansa. Ka yi mamaki wa musulmi ne zai ƙaryata maganar manzon Allah? Shaidan ya riga ya tafi da shi. Kuma za ka samu babban malami ne a idan mutane, mutane suna ganin shi babban malami, amma ga hadisin manzon Allah zaka ga ya tsaya faɗa yake da hadisin, babu ruwansa, yana yaƙar hadisin manzon Allah shekarar shekaru. Wa asahu fi naqalati halqalata, kuma ba ma hadisin ba, waɗanda ma suka ɗauko hadisin, al-Imam al-Khattabi ya ce zaka ga malaman suna mummunar magana a kansu. Ai haka ne, baka ji wani cewa shi zan ɗauki maganar ƙato, eh, shi ne ake cewa Kala Kato, shi zan ɗauki maganar wani ƙato. Wato waɗanda suka rawaito hadisan su ne ƙattai. Wanda shi yasa ya ce suna faɗin maganganu marasa kyau akan waɗanda suka ɗauko hadisin manzon Allah. Kuma za ka ga mutum hatta a cikin malamai da ake ganin malaman sunna ne, idan yana da mummunar manufa, wallahi hatta al-Imam Bukhari, al-Imam Muslim ba za su tsira a gurin shi ba, sai ya ɓata su, ya ɓaci malaman hadisi, ba wani abu ba ne a gurin shi. Saboda haka koda malaman hadisi sun inganta wani abu, babu ruwan shi, ba zai ɗauka ba. Wa wajjahu alaihim zunun, saboda haka inda zaka tambayi malamin me yasa baka san malaman nan, sai su nuna maka ai akwai miyagun zato akan malaman. Kaga kenan sun fuskantar da mummunan zato akan malaman farko. Wa ramauhum bitazayyudi, suna jifan malaman hadisi da cewa sun yi ƙari akan maganganun annabi. Eh, to kaga ai an samu hanyar da za a hana ka bin ɗaukan maganar annabi. Ka ce maka ai kaji da an so makaratu haddasa na wani an wani an kato, wannan jerin mutanen ba za a sami ƙarya ba a ciki, wannan ai shirme ne. Allah ka tsare mu. Malaman farko ba irin na yau ba ne jama'a. Wallahi mutanen farko ba abin da ke zukatansu banda Allah. Ƙarin kalma akan maganar manzon Allah abu ne wanda ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. In ma mutum ya ƙara, to insha Allah ba za a shekara ba wani sai ya gano shi, kuma zai rubuta littafi a kansa. Malaman farko ba sa wasa game da maganar manzon Allah. To amma miyagun malamai idan suna son su ɓata hadisi, sai su ɓata masu riwayar hadisin. Saboda haka za a ɓata malaman da suka rubuta hadisin, al-Imam Bukhari, Muslim, al-Imam Tirmidhi da sauransu. Sannan bayan an ɓata su, hanyar ma hadisin a ɓata shi. Wa nasabuhum ila da'fil minna, su danganta su, wato waɗannan miyagun malamai suna danganta su ga ainihin wato tafarki wanda ke da rauni, suna ganin ai hanyar da suka ɗauka ba wata hanya ce ta ƙwarai ba, ba hanya ce ta ƙwarai ba. Saboda haka ba su da fahimta. Wasu il ma'arifa bi ma'ani ma yarwunahu min alhadith, sannan suna da mummunar fahimta game da ma'anar abin da suka ruwaito. Wato zaka samu malami ya ruwaito hadisi amma bai ma san ma'anar hadisin ba. Mutum ya ruwaito hadisi bai ma san ma'anar abin da ya ruwaito ba. Wal jahl bi ta'wilihi, sun jahilci tawilin hadisin. Walau salaku sabilal qasdi, da dai sun bi tafarki matsakaici, wa waqafu inda man taha bihim tawqif, da za su tsaya a inda tsayuwa ya ƙare gare su, lawajadu bardal yaqini, da sun samu wato sanyi na imani, wa rauhal qulubi, da kuma hutu na zukata, wala kasratil baraka, kuma da albarka ta yi yawa, wa tada'afan nama'u, sannan da haɓaka ya ninninku, wan sharhatu sudur, da kira za su buɗe, wala adaa'at fiha masabihan nur, kuma da haske na fitilu na haske sun haska al'umma gaba ɗaya. Wato abin da shi al-Imam Khattabi yake cewa, da miyagun malamai ba sa wannan, da hasken da al'ummar annabi ta samu ya fi ƙarfin yadda muke gani a yau. Kuma gaskiya ne, Domin za ka samu matsalar mu mu musulmai shine munafikai. Kafirai ba su da munafikai. Kafiri ba ruwansa da wani munafiki, amma inda ake samun munafiki cikin musulmai ne. Shi yasa bala'i ya fi yawa a tsakanin musulmai. Me ya zatonka da a ce babu munafukan, da hasken Annabi Muhammad ya mamayi duniya wallahi gaba ɗayanta. Amma matsalar munafikai a cikinmu, da'iman kana ƙoƙarin shiryar da mutane, wani kuma yana so sai sun ɓata, saboda kowa da irin zuciyar da Allah ya bashi. Sai ya ce wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah ke shiryar da wanda ya so ya kai shi tafarki madaidaici. Allah ka shiryar da mu.